An yi Sarkin Kano Usman, kakan Mai Martaba Sarkin Ringim na yanzu. Cikin 'ya'yansa akwai Mahmud Usman, wato mahaifin Mai Martaba Sarkin Ringim na yanzu. Yana ɗan shekara 17, kamar yadda kakanninmu suka gaya mana, sai aka yi masa gata, aka naɗa shi hakimta, sai aka kawo shi Dabi. Sai ruwa ya ci Dabi, sai aka ce dawo Ringim ya zauna, saboda Ringim gari ne babba, amma gari ne na dagaci, can ku garin hakimi ne Dabi. Da ya dawo Ringim ya zauna, sai aka ga yana ɗan sarki, ba zai yiwu a kawo wani hakimi Taura a kai wani hakimi Ringim, ga kusanci sun yi, a haɗa su ba. Sai aka haɗe mar ƙasar gaba ɗaya, aka yi masa gata, aka ɗauki aka haɗa hakimin Dabi da na Taura a guri ɗaya. Sai aka ce shine zai ƙirƙi Dabi, shine hakimin Dabi, shine hakimin Taura. Idan ya yi sati 2 a Taura, sai ya tafi Ringim, wato Dabi kenan, ya sati 2. Idan ya yi alƙali kuma, idan ya yi sati 2 a Taura ya hukunci, sai ya tafi Dabi ko Ringim ya yi hukunci. Da aka haɗe wa Mahmud Usman, mahaifin Mai Martaba Sarkin Ringim, ƙasar gaba ɗaya, sai aka ce to gaba ɗaya ma masarautar Taura an janye ta, ta koma Ringim, ma'ana kamar ta koma Dabi. To amma saboda kamar na gaya muku, gidan hakimi na tarihi na Dabi da gidajen da suke Dabi ba su kai a faɗa a matsayin guri ba, sai dai zan saboda tsufan garin da tarihinsa, saboda gari da yake kewaye da ruwa gaba ɗaya. Shi ya saka zaman hakimta da sarauta ta wannan gari ta Taura da ta Dabi ta tare ta koma Ringim. Shine usulin masarautar Ringim ta inda ta fara kenan. Sarkin Kano Usman shi ya haɗe masarautar Dabi da masarautar Taura suka zama a Ringim gabaki ɗaya. To wannan abin ya ɗan kawo kamar rashin fahimta da rashin jin daɗi ga al'ummar lokacin na Ringim da na Taura, saboda suna ganin ai su sun ci gaba, sun fi Ringim, me za su nema? Shine wasanni suka shiga tsakanin mutanen Ringim da mutanen Taura, tsama ta shiga. Sai mutum Taura ya ce to me zai je yi a Ringim? In dai in shari'a ce za ta kai shi, ai tun daɗe ake shari'a a Taura. In kasuwa ce, tun daɗe akwai kasuwa a Taura. Har su kansu 'yan Ringim wani lokaci sukan yi wata sara su ce in suna kasuwa kenan, Ringim biyu ba ta miya, sai ka sun ce sai ka haɗa da Taura. Ma'ana in kana sai da kayayyaki, kana cinikayya a Ringim, in ka ci Ringim sau biyu, saboda kasuwar Taura fashi ɗaiɗai ce, in ta ci yau ba za ta ci gobe ba, sai washe gari. To duk da take fashi da na Ringim za ta ci. To kuma kasuwar Ringim ba ta taka ta karya ba in an kwatanta da kasuwar Taura a lokacin. Ɗauke wannan masarauta bai sa kasuwa ta mutu ba. Ɗauke wannan masarauta bai sa abubuwa na ci gaba da hulɗa da Turawa da kowa da kuma harkar jakadanci na mu'amala da mutane suka san gurin ya dakata ba. Amma dai harkar mulki ta bar Taura. To wannan ce ta sa su za ka ji har yanzu wannan wasan yana nan. Ɗan kasuwar da ya san wannan, ɗan shekara 50, 60 da ya kasuwanci a Ringim, za ka suna cewa Ringim biyu ba ta miya. Ma'ana in kana ɗan kasuwa kana saye da sayarwa a Ringim, duk abin da za ka siyar a Ringim baka isa ka samu ribar za ka kanka cefane ba, sai ka yi ina, sai ka zo ka ci kasuwa a Taura. Wannan yana cikin tarihin duk mutumin Ringim da duk mutumin Taura, kuma wannan wasan yana nan har yanzu. Kuma akwai tsama ta reni. Girma ya samu Ringim saboda gata da Mai Martaba Sarkin Kano Usman ya mata, ya haɗe mata masarauta mai tarihi ta Taura, da gidan hakimi da gidan alƙali da kurkuku. Wannan aka gina, babu wanda ce maka ga shekarar da aka gina gidan hakimin Taura ko kurkukun da yake Taura. Wasu sun ce lokacin Sarkin Kano Abdullahi Bayero, wasu sun ce lokacin Sarkin Kano ba, kowa ya ta shaci faɗinsa, amma dai mu dai kakanninmu sun taso sun ga abin. Sakamakon tabbatar waccan, kaga muna ganin kamar sabuwar masarauta ce ta faru, saboda rusa wani guri aka gina wani guri. Wannan sai ta saka mutumin Taura bai damu da ya je Ringim ya ci kasuwa ba, baya ƙaunar wani abu ya haɗa ya kai shi Ringim a ce an kai shari'a. Sai muka ɗauki wata al'ada a nan Taura, wani kakanmu ne yake gaya mana wannan. Duk abu da ya shafi rigima da rikici, sai muka gwammace mu ɗauka mu kai wa Sarkin Taura. Sai aka bashi daraja ta fi ma ta hakimi.
Saboda dama shi sarkin Taura babu wani hakimi da yake naɗa shi sarki. Duk da akwai hakimi a garin nan, to hakimin gari baya naɗa shi. Hakimin da aka turo daga Kano baya naɗa shi. Sarkin Kano ne yake naɗa sarkin Taura har gobe. Wannan ne na ƙarshe da sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano Ado ya naɗa. Sarkin Taura ne yanzu Ali Sa'adu, mai martaba sarkin Kano Ado shi ya naɗa shi. Ya turo mahaifin mai martaba sarkin Ringim na yanzu, aka yi zaɓe, aka tabbatar shi aka zaɓa, sannan aka kai shi Kano aka naɗa shi sarkin Taura Ali na yanzu kenan. Har yanzu Taura, in dai ba yanzu ba, bayan ba ran mai martaba sarkin mai girma sarkin Taura Ali, a ce kuma tunda ta canja, an yi sababbin sarauta, an raba Kanan, an masarautar Dutse, an yi masarautar Ringim. To shine wanda kuma in ma masarautar Ringim ɗin ce ta naɗa dai, kaga masarautar Kano ce, domin extension ne na masarautar Kano yake yanzu a Ringim. Don haka Taura sarkinta ana yi masa tambari kamar yadda ake a kowane sarki tambari. Yana rawani, yana alkyabba. Idan hakimai suna alkyabba a wancan lokacin sarautar hawa, in aka je hawa Kano, duk hakimai ne kaɗai suke sa alkyabba. Dagaci bai isa sa alkyabba ba. Amma sarkin Taura, sarkin Ƙaraye, sarkin Gaya, akwai wasu sarakuna wanda dagatai ne amma ba dagatai ba ne. Saboda tasirinsu a ƙasar Kano an yadda su saka alkyabba. Wanda duk tarihin muna da shi. To, kasancewa wannan masarauta ta rushe, Allah cikin ikonsa da yardarsa sai Allah tabbatar da masarautar Ringim a 1991. Wannan da wayanmu da hankalinmu aka yi ta. Bayan mulkin soja yana mulkan Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya ƙirƙiri jihar Jigawa. Da aka jihar Jigawa kuma aka ƙirƙiri jihar, amin, ƙaramar hukumar Taura. To bayan wannan jihar Jigawa ne shine aka yi masarautar Ringim. Yin masarautar Ringim sai suka dawo da tarihi na abin da suka sani, tunda shi mai martaba sarkin Ringim ya san duk wani tarihin da nake faɗi, inda wani kuskure sai na harkar ƙuruciya da kuma rashin sarautar. Galadima ita ce sarauta mafi daraja a masarauta, kuma mafi yawanci ana ba wanda yake wan sarki ne. Sai ya ɗauki Galadima ya biya wa ɗan uwansa, da ya ba yayansa sai kuma ya ce ya kawo Taura, kamar wuce masa, ya ce na kawo ka gidan kakanninmu, don mahaifinsu ma ya riƙe Taura. Kaga ya yi masa huci, ya kawo gari na tarihi wanda suka sani tarihi. Amma duk ƙasar Ringim da aka yi ta, ba wani gari da aka kai babban hakimi kamar Galadima, saboda sun san muhimmancin masarautar. To wannan ta saka mu mutanen Taura, kamar yadda faɗa muku, muna da tarihin waɗannan abubuwan da suka same mu, sai muke ta faman yin biyayya, saboda Allah ya yi mutane masu bi. Allah ya gani da biyayya muka gagari duk abokan zamanmu na yankin. Mu ba ma tayin hankali, amma ba ma ɗaukar reni. Wannan ta saka muna biyayya ga mai martaba sarkin Ringim, muna nuna masa ƙauna, mun yarda da shugabancinsa, muna masa fatan alkhairi, muna addu'a Allah ƙara masa lafiya. Sai muka nemi tun a lokacin uban wannan hakimin na Taura na yanzu, shi Galadima kenan, muka ce a ba mu dama. Da can muna yin hawa mu ma a Taura, a ba mu dama in sallah ta zo muke hawa. Sai aka ce ba zai yiwu ba. Sai muka sake yunƙuri, wasunmu duk azumi suna tafiya umara ko Arfa in ta zo ba sa fashi. Akwai mutane da suke da wannan al'ada a nan garin. Sai aka ce to muna so kuma muke kallon hawan nan da mu da 'ya'yanmu, muke zuwa gurin hawan nan, musamman wanda suka shafi sarautar. Me zai hana a taimaka mana idan ƙarshen shekara ya zo, ba lokacin sallah ƙarama ba na babba ba, ana hutu, muke yin hawa a masarautar? A wani lokaci ma mai martaba sarkin Ringim bai ba mu amincewa ba. Sai bayan rasuwar yayansa sai aka naɗa wannan hakimin na yanzu, wanda aka masa ɗan majan Ringim. Sai muka sake komawa a ƙungiyance, sai muka ce to alfarmar da muke nema, muna so a yi masarautu a cikin garin Taura don a tunatar da wasu gidajen, a raya wasu gidajen da iyayen gidan Suka mutu, masu gidan suka mutu. Kamar sarautar Makama ta Ino Mai Kadara ce. Sarkin Taura Sa'adu, uban wannan ne yanzu, shi ya naɗa shi Makama. Galadima Malam Ino da ya mutu, ubansa ne Galadima, ɗan uwan Sarkin Taura Sa'adu ne, iyayensu ɗaya. Tare ma suka nemi sarautar, ya masa Galadima. Sai aka ɗauko Galadima aka biya. Shi Alhaji Muhammadu Rahima da ya mutu kwanan nan, aka yi masa Madaki. Ɗan Sarkin Taura Musa ne, uban Sarkin Taura Sa'adu. Da Sarkin Taura Sa'adu da Madaki Alhaji Muhammadu Waila ubansu ɗaya. Sai aka ɗauko sarautar Madaki aka ce a inganta wasu gidajen don a haɓaka sarautar, a girmama al'amarin. Kuma a ƙirƙiri wasu sababbi don su darajanta sarautar, musamman waɗanda suke matasa sun yi fice a ilimin zamani, suna da gogayya da hulɗa da jama'a a wasu duniyar. To, ta inda mu kuma muka samu tamu sarautar kenan, aka kira mu aka babba mu wasu sarautu wanda ba ta gidajen iyayenmu aka ba mu ba. In ta gidajen iyayenmu ne, ni ba ɗan masani za a bani ba. To amma shi ne muka yi nasara a lokacin mai girma ɗan Majen Ringim, hakimin Taura, ya nema mana alfarma a gurin mai martaba Sarkin Ringim, aka yadda a naɗa waɗannan hakimai na hakimin Taura. Aka naɗa mu 11. Akwai Madaki, shine the most senior a lokacin, sai Makama, Galadima kai, da sauran su Talba, an naɗa Talba, an naɗa Wali, an naɗa Barde, an naɗa Sarkin Shanu, da ni ɗan masani. Mu 11 da aka naɗa a lokacin. Yanzu na iya faɗan takwas, garkuwa da sauransu haka aka naɗa mu 11 a lokacin. To bayan naɗa mu, sai muka ce a nema mana alfarma a gurin mai martaba sarki ya ba mu dama wancan hawan da muke kwaɗayi da muke missing ba ma iya gani na mai martaba sarki da sallah. Kamar misali ni yanzu kusan duk shekara zan je azumi, ai zan je umara. To in na tafi ni da yarana ko da iyalaina, to ba za mu je kallon hawa ba Ringim. Wannan ta saka ina kwaɗayin mu ga wannan abun na al'ada, kuma ba za mu iya gani ba a Kano. Kuma lokacin za ka ga sallar azumi ma ta zo ko bana ƙasar ko kuma a'a ba mana. To amma ina kwaɗayin in ga abun kuma, ko na tafi aikin hajji ko na tafi wata duniyar harkar, tunda malam makaranta ne ni, zan iya tafiya conference, zan iya tafiya gabatar da wata takarda wani guri da sauransu. To wannan ta saka sai muka ta kwaɗayin irina irina da 'yan kasuwa irin su wanda suke zaune a Lagos, wanda suke zaune a Abuja, suke sha'awar a ce me zai hana suke zuwa suna ganin wannan al'amari. Shi ne muka nemi alfarma muka gaya mai martaba, mai girma ɗan Majen Ringim ya je nema mana alfarma gurin mai martaba Sarkin Ringim, aka ba mu approval duk shekara an ba mu dama mu hawa na rana ɗaya. Shi ne muka ɗabbaka muke yi. To da ke an ce sa kai ya fi bauta ciwo, mu muka sa kanmu. Idan aka ce an zo za a yi, sai mu zage mu kashe kuɗinmu, mu gayyato mutane na karkara da na birni da na ƙauye da 'yan uwa da abokan arziki mazauna garurruka daban-daban, mu ce za mu yi hawan mu na Taura. Daban mu ta Taura ta zo ta shekara. To duk wani mutum da yake nasaba a Taura ko ya san kakansa ko iyayensa sun taɓa zama a Taura ko suna da wata nasaba, za ka ga yana sha'awar ya zo Taura. Yau ɗin nan muke magana da wani mutum, na je na ɗaurin aure, ya ce kun yi hawa jiya, amma abin da na gane sai kuna na gane ce kun yi hawa ɗan masani shine na zo ni 'Yan Kaba zan hau mota, sai aka ce mota Taura 2000 ce, 500 ake biya daga 'Yan Kaba zuwa Taura. Amma a jiya in ka zo ka ce Taura ce 2000, mutane su ta hawa. Saboda sai ta kasance ba mota a 'Yan Kaba, saboda kawai kowa turu da yake da Kano a taho. Daga Gumel haka, daga Haɗeja haka, balantana Ringim. Sai mutane suke mamaki, ah, to me saka hawan Taura ke wannan? Na farko, ɗaya daga cikin abin da sake tasiri shine abu ne na tarihi dama, wanda duk yake da tarihin abun iya san abun. Na biyu, abin yana tasiri saboda idan an zo mukan ce 'yan kasuwa muna gayyatar su, su zo su yi baje koli. Kamar ni a Taura ina da shaguna da nake ba da dama idan lokaci ya zo mutane su karya kaya sauko da shi. Idan siminti ake sayarwa 2,700, sai mu ce a sayar da shi 2,500 a wannan lokacin. In ana sayar da buhun siga dubu Ko 4,000, sai mu ce a rage 500. Masu yadi da atamfofi, 'yan garin nan da 'yan ƙauyuka, sai mu ce su taho su baro kwari, su bar inda suke suna kasuwanci, su taho su zuba shaddar 10,000 a mai ita 8,000. Masu kwanuka a Ƙofar Wambai da suke 'yan Taura ne da 'yan karkaranmu nan, sai mu ce su bari su taho Taura su karkasa a wannan lokacin. Fulaninmu da muke zaune lafiya, muke kyakkyawan mu'amala, makiyaya da sauransu, sai mu ce su zo su shirya mana wasan shaɗi. Cikin hakimin da aka naɗa akwai sarkin shanu, amin, akwai sarkin Fulani, shi ma yana hawa. Sai mu ce ya gayyaci duk Bafulatin da ke ƙasar nan, sai a zo a tare sama da Bafulatani 1000, a yi shaɗi, a yi wasa irin na Fulani wanda aka sani na da, a yi abubuwa wanda za su baka sha'awa, kiɗe-kiɗen Fulani. Sannan sai a ce da sarkin fawa ya yi shela duk karkaran, duk wani wanda yake sarkin fawa ne na yankin, har na Ringim ɗin ma, kowa ma, duk wani sarkin fawa ya zo, ana so za a yi hawan ƙaho. Wani wasa ne na al'ada wanda a tarihi yana nema ya bar ƙasar nan. Nan yankin a ƙasar nan ta Kano an kusa daina a wasu guraren, ko kuma an maida shi kamar stadium. Kuma sarakuna suke hawa ba sa ba da dama a yi waɗannan wasannin. Kamar sarkin Kano yanzu, ko mai martaba sarkin Ringim, ko na Dutse, ko na Gumel, duk in za su yi hawa, da wahala kaga an ce ana hawan ƙaho, ana bori, ana shaɗi. Kun gane maganar nake nufi? To mu kuma sai muka ɗauko wannan wasannin na al'ada na shekara da ake a ƙasar Hausa, sai muka ce a dawo mana su, tunda dama can ana yin su a Taura. In wannan lokacin hawa namu mai kwana ɗaya, sai mu raya satin daga 25 December zuwa 1st January. Wannan satin gaba ɗaya lokaci ne na kaiwa da kawowa na mu'amala. Shi yasa hawan yake ƙayatarwa. Idan hawan ya zo, sai mutane suke mamaki me yasa aka cika. Kamar jiya kun gani yadda aka taru aka yi hawa. Ni kaina kun ga yadda hawan mu ya kasance. Na hau da doki 46. Akwai hakiman da suka hau da 30, akwai masu 25, akwai makamanta haka. Kuma tsari ne na tsaya na gaske, ban yi da wasa ba, domin duka mahayana kayan su iri ɗaya ne. Kuma duk haka nake duk shekara. Kuma duk kayan da ka hau da shi to naka ne. Kaga wannan tsarin hawan da ne. Wasu masarautun ba san wannan tsarin ba. Mu kuma kakanninmu sun gaya mana, in hakimi ya cika hakimi, in yi hawa, duk abin da dagacinsa ko mai unguwarsa ya hau, to in ya sauka da kayan dokin da kayan hawan, sai kuma gida nasa ne. Doki kawai zai saki, ko kuma in yi riƙe dokin, riƙe tafi riƙe dokin. So ni duk dawakai na da nawa da wanda abokan arziki suka aiko mun na amfani da su na hau duka. Dan wani abu da ya baku sha'awa, ni bana hayar doki, ban taɓa hayar doki ko ɗaya ba. Kawai aka sa hawa, abokan arziki, wani hakimin daga Dutse, wani daga Ringim, wani daga Gumel, zai ce guda nawa za a kawo. Wani ma sai ya ce masa ya haƙuri, ba zan aiko da mota, ce dan Allah ka aiko da mota, ko mu ce ga mota nan ga take. Wannan ya sa aka kawo, magajin gari sa aka kawo, wani aboki na kawo dawakai guda 25 daga ƙasar Dutse. To kawai ina kokar a kawo su da Gumel, har ma mun tura mota, sai aka ce ga su an kawo mun daga. To da na ci gaba da tura motar, tunda ina da motar za su ɗauko mun ɗin, sai a tara mun 100 ma. Akwai shekarar da na hau da doki 71, ni kaɗai. Kuma dukkanin su mahayana a wannan lokacin, kowa abin da ya hau da shi tun daga rawaninsa har rigarsa, cani Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Wannan duk abin da muka sani ne kakanninmu sun yi na harkar tarihi, wanda a yanzu wasu masarautun ba za ka saka irin waɗannan ba. Kuma ana shaɗi, ana saka kyaututtuka ga wanda ya sha dukan da ya fi kyau, da wanda ya jure da ta fi kyau. Ana dambe, ana saka kyaututtuka ga wanda ya dukan da ya kisa na ƙwarai, da wanda aka yi ma kisa ya murmure. Ana ta ajiye kyaututtuka, wata kyautar atamfa, wani kyautar ɗan akuya, wani kyautar sa. Mukan tara kuɗi don mu yi wannan buƙatar. Suna jin daɗi suka zo mana. Hawan ƙaho, mutum ya hau saniya ya yawo a kanta. Wasu yaran yanzu duk ba su san wannan ba. So zan so Allah ya kai mu shekara mai zuwa, ya ba mu aron rai, ku zo ku ɗauki wannan abubuwan namu, ku gani da ido. Ku ga hawan abin nan, bori da fashin kabewa. Yawwa, to na ji daɗi da ku ga wannan. Irin waɗannan abubuwa ne wanda wasu guraren babu su yanzu. Abubuwa ne tarihi da babu su yanzu.
Duk waɗannan wasan da ka faɗa duk mun ɗauka.
Kuma wani abu da zai baka sha'awa, da can kakanninmu suka ce in za a hawa ya zo sai an ta saukar Ƙur'ani, sai muka ɗora. Sai mu yanzu muka ƙara, mu ko muka ce a haɗa masabika, duk makarantun Islamiyya su zo su yi gasar karatun Alƙur'ani, mu ba da kyauta. Bayan Sauke da za a yi ta karatu ana karanta Allah ya sa hawa lafiya a sauka lafiya. Wanda haka wa zai tara irin wannan mutanen? Kaji an ce ba faɗa, ba sata, ba rigima, ba wanda ya samu jin ciwo ko ai abin a gode Allah ne. To sai mu ta roƙon Allah a lokacin a yi hawa lafiya a sauka lafiya kuma ga mun gama. Allah ya taimaki mai martaba Sarkin Ringim. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. A madadin jama'ar ƙaramar hukumar Taura da masarautar Taura gabaki ɗaya, muna miƙa godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Ringim Dr. Sayyidi Mahmud CON. Allah ya ƙara masa lafiya. Sakamakon ɗaure mana gindi, sakamakon goya mana baya, sakamakon addu'a da yake mana da tasirin ƙauna da yake wa mutanen Taura, ya sa ya ba mu dama muke miƙe ƙafa, muke abin da muke so. Duk shekara mukan ce ya ba mu dama mu hau, zai ce ya ba mu. In dai ba wata larura ce ta faru a ƙasa ba wacce zai hana mu hawa, ko shi ma kansa bai hau ba, to baya hana mu hawa. Muna jin daɗin wannan. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ji kan mai martaba Sarkin Kano Usman. Allah ji kan mahaifinsa Hakimin Ringim Mahmud Usman. Allah ji kansu, Allah ji kan mai babban ɗaki. Allah gafarta musu gabaki ɗayansu. Mai girma Hakimin Taura Ɗan Majen Ringim, ina masa addu'a alkhairi. Da ni da 'yan uwana da jama'ata da masoyana, duk al'umma ƙaramar hukumar Taura na masarautar nan, mune masa fatan alkhairi. Allah ya kawo shi Taura a sa'a. Mutan Taura suna ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunar mutanen Taura. Dama gidansu mai martaba Sarkin Ringim, mutanen Taura da su da su rubut ne, haɗa ake. Wannan soyayya ita ta zo aka ɗora. Da haka ya rungume mu da kyau, ya riƙe mu da kyau, ya ƙaunace mu irin yadda mai martaba Sarkin Ringim yake ƙaunar mu. Za mu ci gaba nuna masa soyayya. Duk soyayya da muke nuna masa sakamakon san da babansa Sarkin Ringim yake mana ne. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.